Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ba Amurkiya daga California ta biyo saurayinta zuwa Kano, kuma mahaifiyarsa ta ba da amanna ya bi ta su koma can. Wata Ba'amurkiya da ke zaune a birnin California ta yi tattaki daga Amurka, bata zame ko ina ba sai unguwar Shekara da ke nan Kano. Ta zo takanas ta Kano domin ganawa da wani saurayinta, ɗan Kano mazaunin Shekara, wanda suka kulla abota a dandalin sada zumunta. Daga bisani kuma abin ya zama soyayya mai ƙarfi har ta kai guda baya iya rintsawa sai ya ji muryar gudan. Tafiya dai ta tafiya, dole ƙarshe Baturiya Janet ta ga cewar ai gara a yi ta ɗungurungum haihuwa da hanji. Don haka ta yanki tikiti ta hawo jirgi ta sauka a Shekara, ta kuma shiga cikin gidan su wannan saurayi nata Suleiman, wanda ta ce ya gama sace zuciyarta da kalamai na soyayya da hotunan ƙawa da yake tura mata cikin yanayi na rangwada. Ta kuma yi ƙarin haske da cewar ta shirya tsaf domin ɗaukar wannan saurayi nata domin tafiya da shi Amurka a ci gaba da soyewa. Suleiman shine saurayin da tarkon shi ya kama kwanciya har ta kai an yi masa tattaki daga California zuwa gidansa da ke Fanshekara. Ya ce shi ma fa ta yi masa kuma kayansa suna jaka zai bi matar tasa, amma ya alƙawarin zai dinga kawo ziyara gida. Ita ma Fatima Suleiman, mahaifiyar wannan saurayi da makota ke yi wa barka, ta ce ba ta da suka kan wannan alaka, don haka a tafi Amurka ta amince, tunda ta ga ita baturiyar bintin Jamilatin ce. Wani abu da shi ma ke jan hankali shine ita fa wannan ba Amurkiya shekara ta 46, shi kuwa Suleiman yaro ne sharaf mai shekaru 23. Ko yaya auren zai yi tsakaninsa da wannan old woman? Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.